Da haka duk abin da za su yi su samu suna a social media, su trending, su samu followers, shi da abin da suke. Wani in ka gani sai ya baka tausayi, an gama da tunaninsa, kai ka san ba a daidai yake tafiya ba, an juya tunaninsa, ƙasa ta koma sama, sama ta dawo ƙasa, haka yake tafiya akan wannan tunanin, shi kuma nan aka ɗora shi. Yanzu kwanan nan wani yaro da ya fito, hauka yake yi, zai ɗebi ƙasa ya watsa maka, yana abubuwa na mahaukaci. Da ka gan shi bai hankali lafiyayye ba zai wannan abun ba, amma shi yana da manufar ta sun yaki, kuma yana ganin ya cimma wannan manufar tashi. Bai san tarko ne aka haƙa masa ba, kuma tarkon ya kama shi, an raba shi da addininsa, ya zama ɗan duniya kawai yanzu, ba abin da ya sani sai duniya ita ya sa gaba. Waɗansu kuma aka yaƙi tunaninsu, sai aka ɗora su kan kallon fina-finai. Kallon fina-finai. Matashi sai ya zauna bai da abin kallo sai fim. Fim ɗin Indiya wanda aka fassara da Hausa shi ne abin kallonsa. Ya kalla da safe, ya kalla da rana, ya kalla da daddare. Haka zai yi yau, haka zai yi gobe, jibi haka zai. Kullum aikinsa kenan. Ta hanyar wannan fim ɗin ana jeho saƙonni wanda suka ci karo da addininsa, kuma a hankali a hankali suna wanke mai ƙwalwa, suna juya tunaninsa. Shi bai sani ba. Waɗansu kuma fina-finan da Hausa ma aka yi su. Irin fina-finan nan da suke ce masu dogon zango. Yau ana yin kwana 90, gobe a zo a ce Daɗin Kowa, jibi Labari Na, Sarauta, duk yaranmu sun san waɗannan fina-finan. Sannan ga wani bala'i, duk garin da ka je akwai waɗansu mutune sun zo sun girke kwamfutoci suna tura ma yara a cikin waya. Ba su da aikin yi sai yaɗa ɓanna. Ɓannar da Allah ta'ala ya ce kar a yaɗa a bayan ƙasa, su kuma aikin shi ne yaɗa wannan ɓannar. Ba abin da suke turawa sai fina-finai na batsa, sai fina-finai na dirama, wanda a cikin wannan fina-finan na wasan kwaikwayo saƙonni ne ake aikowa don a wanke tunanin matasan musulmai, a juya tunaninsu, a raba su da Allah, a raba su da manzon Allah, a raba su da addini, a raba su da al'ummarsu. Mutum ka gan shi da sunan musulmi, shi musulmi ne yake cewa, amma tunaninsa ba irin na musulunci ba ne ba. Waɗansu kuma a nan su kuma aka ɗora tunaninsu. Da haka ba su da aikin yi sai kallo. Da haka kullum suna nan suna saurare yaushe sabon fitowa zai fito. Su kuma waɗancan an ɗaure musu gindi tun ana yin na ɗaya, ai na biyu, ai na uku, ai na huɗu, yanzu an zo ba limit mai dogon zango.